Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta tattauna da 'yan ta'adda ko masu aikata laifuka ba, yana mai jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro da ake ci gaba da yi domin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a Jos a lokacin da yake jawabi a wajen taron ranar dimokuraɗiyya, inda ya kuma bayyana muhimmancin ayyukan da gwamnatinsa ta yi a fannin noma, samar da ruwan sha, tsaro da kuma ayyukan jinƙai. A nan kuma gwamnatin jihar Borno ta ce za ta kafa cibiyoyin gyara, wato gyaran yara da ƙananan masu laifuka na zamani domin fara gudanar da aikin gyara na adalci. Babbar lauyar jihar kuma kwamishiniyar shari'a Hauwa Abubakar ce ta bayyana hakan a wajen bikin ranar dimokuraɗiyya ta ranar 12 ga watan Yuni a Maiduguri a ranar Juma'a. Ta bayyana cewa hukunci kaɗai ba zai iya kawo gyara mai ɗorewa a cikin al'umma ba, inda ta ce maimakon haka kamata ya yi a mayar da hankali ga tantance lafiyar ƙwaƙwalwa, koyar da sana'o'i da kuma sauya tunanin masu laifin. Gwamnatin jihar Enugu ta ce jami'an tsaro sun kama wasu mutane shida da ake zargi da hannu wajen taɓarɓarewar tsaro a jihar tare da ƙwato tarin makamai da harsasai yayin gudanar da aikin haɗin gwiwa. Gwamnan jihar Peter Mbah ne ya bayyana hakan a lokacin da yake duba makaman da aka ƙwato a shalkwatar tsaron farin kaya ta DSS da ke Enugu. Makaman da aka ƙwato sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda 17 da wata bindiga ta daban guda ɗaya da harsasai 1,071 da sauran wasu makaman. Wata gobara da ta tashi a daren ranar Alhamis ta lalata kayayyaki da gine-gine da dama da suka haɗa da ofisoshi da shaguna a gefen hanya da ke kan titin Murtala Muhammad da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce lamarin ya faro ne daga wata kasuwar sayar da kayan gwanjo da aka fi sani da kasuwar Tokunbo, kafin daga baya wutar ta bazu zuwa sauran gine-gine da ke maƙwabtaka da ita. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da fashi da makami da ake nema ruwa a jallo tun a shekarar da ta gabata. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar SP Suleiman Nguroje ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, ya ce jami'an Operation Sanity ne suka kama su a garin Mubi ta jihar Adamawa. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayo nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.